La yu'adzaban, lalle waɗannan kaburbura guda biyu ana musu ainihin azaba. Wa ma yu'azzabani fi kabir, amma su a idanunsu wannan laifuka da suka yi bai kai a yi musu wannan aiki ba. Sai ce amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min bawli, ɗaya daga cikin waɗannan mutanen ya kasance baya ɓuya, baya suturce kansa idan zai yi fitsari. Wa amma al-akharu fa kana yamshi bin namima, amma ɗaya daga cikin su shi kuma na biyu ya kasance yana yawo da annamimanci a tsakanin mutane. To a wannan lokaci sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ainihin ganye na dibino, jarida kenan, sai ya tsaga shi guda biyu, sai ya ɗauki rabi ya dasa a kan kabari ɗaya, ya sake ɗaukar rabi ya dasa a kabari guda ɗaya. Sai ya ce la'allallaha yukhaffifu anhuma ma lam yaybasa. Muna fata Allah dai subhanahu wataala ya ɗan sassauta musu wannan azaba na kabari. To wannan magana manzon Allah ya faɗa, to shine ya kawo Imam Albani ya kawo maganganu masu yawa wanda a kansu muke, kuma insha Allah yau za mu ci gaba. Yake cewa qultu wa yu'ayyidu ƙauna wad'i al-jaridi ala al-qabri khassun bihi. Shi Albani ya tafi cewa sanya wannan ganye na dibino da manzon Allah ya sanya akan wannan kabarin ya keɓanci manzon Allah ne shi kaɗai, wani bai da wannan daman. Domin mun faɗa a baya, wasu daga cikin malamai suna ganin saboda shi wannan ganye din yana yin ainihin zikiri, yana tasbihi, to shi yasa manzon Allah ya sanya akan wannan kaburbura din don su samu sauƙi da sanadiyan ko da sababin wannan zikiri ko wannan tasbihi da ganyen yake. Shi kuma Albani ya ce a'a, ba haka ba ne. Abin da ya faru kawai wannan abun ya keɓanci manzon Allah ne, ya yi musu addu'a ne, ya nemi Allah subhanahu wata'ala ya sassauta musu. Wannan sanya wannan jarida din bai da wani ainihin, wato bai da wani falala da za a ce shi ne yasa ba ainihin za a sassauta musu wannan azaba ɗin. To shi yasa ya ce wannan ganye da manzon Allah ya sa na ainihin dibino ya kasance ya keɓanci manzon Allah ne shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Wa anna takhfifa lam yakun min ajli nadawati shaqqiha, kuma ba wai sassauta waɗannan kaburbura guda biyu da za a yi shine sababiyan kasancewan ganyen yana ɗanye ba ko yana kore ba. Yace wannan ba shine sanadi ba, abin da ya kasance ne saboda ceto da manzon Allah ya nema ma waɗannan kaburbura guda biyu. Shi yasa ya ce ga al'amura kaman haka. Al'amari na farko ya ce hadithu Jabirin radiyallahu anhu at-tawil, akwai hadisin Jabir wanda yake mai tsawo sosai fi sahihi Muslim, wanda Imam Muslim ya fitar. Malam ya kawo gashi nan numbobi din. Yace wa fihi qala sallallahu alaihi wasallam, a cikin wannan hadisi na Jabir manzon Allah yake cewa inni marartu bi qabrayn, ni na zo ina wuce wasu kaburbura guda biyu, yu'azzabani, lalle waɗannan kaburbura guda biyu ana musu azaba. Wanda a baya mun yi bayanin cewa yu'azzabani ba wai kaburburan ne ake ainihin azabtarwa ba, a'a, ana azabtar da waɗanda suke cikin ainihin kabarin ne. Wato zukiral mahallu wa yuradu bihi al-ahl, an ambaci wannan wuri ne amma ana nufin waɗanda suke cikin wurin, saboda shi kabari ai bai da wani laifi balle ya azabtar da shi. Shi yasa shi kabarin kansa yakan kira ɗan adam, ya ce ni fa ɗan adam rami ne, ba komi a cikina, idan alkhairi ko sharri babu komi, to kai ɗan adam kai kake zuwa da komi ɗinka. Duk abin da ka samu a ciki kai ka zo da shi, idan alkhairi ne to kai ka zo da alkhairinka, in sharri ne kai ka zo da sharrinka. To kaga kenan su suka shiga kabarin da ainihin abubuwansu da azabarsu, ba wai azaba, ba wai shi kabarin ne ake wa ainihin azaba, wato ma abota mai wayannan kaburbura din. Sai hadisin Jabir din, sai manzon Allah ya ce fa ahabbtu bi shafa'ati an yarudda anhuma ma dama al-ghusnani rudbaini. Sai manzon Allah ya ce ni na so da ceto na cewa Allah subhanahu wataala ya sassauta musu wannan azaba matuƙar wannan ganyen bai bushe ba. To kaga anan hadisin ya zo bi shafa'ati, saboda mai ceto da nan yi, ceto da na musu. Malam yace fa hada hadisu, fa hada sarihun fi anna rafa al'azabi innama huwa bi sababi shafa'atihi sallallahu alaihi wasallam. Malam yace abin da yasa Allah subhanahu wataala zai sassauta ma waɗannan ma'abota kaburra guda biyu, za a yi musu sassauci saboda ceton da manzon Allah ya nema musu, wanda shi manzon Allah yana da wannan dama din ya roƙi Allah, kuma Allah subhanahu wataala ya amsa musu, ya ainihin sassauta ma waɗannan bayi nasa. Wa du'a'uhu, da kuma addu'a da ainihin manzon Allah ya yi ma waɗannan kaburbura guda biyu, la li sababin nadawati, ba wai don kasancewan wannan ganyen ɗanye ne ko wani abu makamancin wannan ba. Wa sawa'un kana qissatu Jabir hadhihi hiya ainu qissati Ibn Abbas. Malam ya ce daidai ne kuma a ce wannan kissa na Jabir da kissan Abdullahi dan Abbas ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne. Al-muqaddima ko al-mutaqaddima wacce aka gabata, wanda akanta ne ake wannan bayani. Kuma wasu suka ce ma magana ne ɗaya, kamar yadda shi Abdullahi dan Abbas ya rawaito, haka shi ma Jabir ya rawaito, sai dai a riwayan Abdullahi dan Abbas babu ma'anar shafa'a a ciki, amma a riwayan Jabir ya nuna mai akwai shafa'a ko, kamar yadda muka ja. Yace kama rajahu al-Aini, kamar yadda Aini ya ainihin rinjayar da wannan magana a cikin Umdatul Qari ko, wa ghayruhu, da wani sa cikin malaman ainihin sharhan hadisi, aw ghayruha, ko kuma dai shi riwayan Jabir daban ne, riwayan kuma Abdullahi dan Abbas daban ne, kama rajahu Hafiz fil Fath, kamar yadda shi kuma Hafiz Ibn Hajar ya ainihin rinjayar a cikin Fathul Bari. Kenan Aini ya tabbatar da kissa ɗaya ce, shi kuma ai Ibn Hajar ya ce a kissa ne daban-daban, wato abu ne daban-daban da ya faru. To kenan idan misali a can riwayan Abdullahi dan Abbas a bari kissa ce daban, riwayan Jabir kissa ce daban. To amma kuma a tsari na malaman usulu ana itlaqin ainihin mutlaqi akan muqayyadi. Akwai abin da suke cewa al-mutlaq wal muqayyad ko. Yanzu a can a riwayan Abdullahi dan Abbas mutlaqa ce, ba muqayyada ba ce ko, don ya ce innahuma la yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabirin, fa akhadha jaridatan fa shaqqaha nisfayn fa gharaza fi kulli qabrin fa qala la'alla Allah yukhaffifu anhuma ma lam yaybasa. Kaga babu maganar shafa'a, to kaga mutlaqa ce. To anan kuma shi kuma Jabir sai ya ce bi shafa'ati, na yi wannan ne saboda ceto na, ina neman ceto Allah ya ceta mini su matuƙar wannan ganyen bai bushe ba. To anan sai malamai su ce to za a yi hamlul mutlaq ala al muqayyad. Yanzu wannan tunda an ce shafa'a, to shi ma wancan hadisin Abdullahi dan Abbas za a daura masa wannan shafa'a din, kamar misali yadda ya zo abin da ya shafi ainihin ‘yanta baiwa ko. Kaga akwai ayoyi da suka zo aka ce baiwa kawai. Misali kaman abin da ya shafi zihari, Allah ya ce fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, ya yanta baiwa gabanin ya sadu da matar in yayi mata zihari. To amma kaga da aka zo haka nan lokacin da ake bayanin rantsuwa, Allah ya ce wannan la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. Kaga anan ma aka ce tahriru raqaba. To amma da aka zo maganan kisan rai, Allah ya ce fa tahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahliha. To kaga anan sai aka ce raqabatin mu'mina. To malamai sai suka ce to wannan ainihin muqayyadi din za a daura shi akan wa'incan mutlaqi mutlaqi din. A wajen zihari ma sai an samu raqaba mumina, a wajen rantsuwa ma sai an samu raqaba mumina. To kenan akwai yiwuwa wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, tunda shi ya zo mutlaki, shi kuma hadisin a wannan Jabir ya zo muqayyadi, sai a ɗauki ayi hamlul mutlaqu alal muqayyad. To malam yake cewa to amma shi Ibn Hajar yace kissa ce ba iri ɗaya. Amma ala ihtimali al-awwalu fa zahir, amma dai a ɗauka cewa kissa ce ɗaya, wannan magana ce wacce take a fili. Wa amma ala ihtimali al-akhar, cewa wani kissa ce daban, yace fali anna an-nazara sahiha yaqtabi an takuna al-illatu wahidatu fi qissatayn. To amma kuma idan a ce labari ne daban-daban, to amma illar fa iri ɗaya ce. Illar da ya faru a hadisin Abdullahi dan Abbas shine illar da ya faru ainihin a hadisin Jabir bin Abdullah. To kaga kenan hukuncin iri ɗaya ne. Yace al-illa wahida fi qissatayn, a labarai guda biyu, littashabuhi al-mawjud bainahuma, saboda akwai kamanceceniya A tsakanin waɗannan labarai guda biyu. In ka duba hadisin Abdullahi dan Abbas da wannan hadisin, zaka ga suna kama sosai. To shi yasa ma shi Aini yake cewa ai kissa ce guda ɗaya, tunda dama ai Abdullahi dan Abbas ba shi kadai ba ne a wurin. Akwai yiwuwa sun kai biyar, sun kai shida, sun kai 10. To kaga sai ya rawaito nashi, shi ma kuma Jabir sai ya rawaito nashi. Wannan ba wani abu ne mai ainihin wahala a ciki ba. To amma kuma idan daban-daban ne ma dai, labarin sai zamanto illar iri ɗaya ce. To shi yasa nan yake cewa litashabihi al-mawjudi bainahuma, saboda akwai kamanceceniya a tsakanin wayannan labaran guda biyu. Wa li anna ƙauna nadawati sababan litakhfif al-adabi an al-mayyit mimma la yurafu shar'an wala aqlan. Malai yake cewa wa li anna ƙauna nadawati, kasancewan wato wannan ganyen yana ɗanye ko yana kore, sababan litakhfifil azab, a ce shine sababi da yake ainihin sassauta masu, ko shine sababin da ya sassauta musu wannan azaba, ko anil mayyit, dangane da waɗannan matattu, mimma la yurafu shar'an, cikin abu ne da ba san shi a cikin shari'a ba, wala aqlan, kuma a hankalci ma abu ne wanda hankali ba zai iya kamawa ba, saboda maganganu da zai faɗa a nan gaba. Yace walau kana al'amru kadhalik, to da a ce wannan kasancewan ganyen ɗanye ne ko kore ne yasa aka sassauta musu azaba, lakana akhaffu an-nas azaban innahum humul kuffaru. Yace to da sai a samu waɗanda ba ake sassauta musu azaba su ne kafirai. Yace saboda me? Alladhina yudfanuna fi maqabira ashbaha ma takunu bil jinani. Yace su ne waɗanda ake binne su a wasu wurare ko makabartocinsu ya kasance yayi kama da ainihin aljanna, wajen kasancewan akwai bishiyoyi, akwai abubuwa na ainihin waɗanda suke koraye a ciki. Mun gane inda malam ya fito? Ya ce za ka ga wannan makabartan ya yi kama da ainihin aljanna. Aljanna kuma shine wuri da yake dausayi, da yake kowane lokaci za ka samu bishiyoyi da ganye da yake cikin wurin yana cikin ɗanye ne carab. To kaga likathrati ma yuzra'u fiha minan nabatat, saboda mafi yawan abun da ake shuka a ciki na tsirrai, wal ashjara, da bishiyoyi, allati tadhullu mukhdarra, waɗanda waɗannan bishiyoyi da ainihin abubuwa da suke cikin wannan wurin kowane lokaci suna nan koraye ne, saifan shita'an, ko a lokacin zafi ko a lokacin ainihin bazara. A wannan lokaci yanzu, lokacin da muke ciki shine shita ko. Yanzu idan bishiya ba ana shayar da shi ba, ba lallai ne ka gan shi kore ba. Za ka ga ganyen ya nan ɗau hanyoyi haka yana ta zuba, ya zama wani iri da zai zama kore shar kamar lokacin damuna ba. To idan lokacin nan ya wuce kuma, za a zo a samu lokacin zafi. To lokacin kuma nan ne ma ainihin bishiyoyin suke ƙara shan wahala ko. Yanzu babu rana sosai, amma yanzu ma kuma za ka ga ganyen yana jin jiki. To yanzu idan aka zo aka samu rana nan gaba, yaya? Kaga bishiyoyin sai su zamanto ma babu ganye a ainihin a tattare da su. To amma wayancan wurare din, ya ce rani da damuna, lokacin bazara da lokacin ainihin zafi, duka zaka ga wurin yana nan dausayi ne kawai. Yace to idan aka ce wannan ganyen da manzon Allah ya tsaga biyu sai ya ya dasa ma waɗannan kaburbura, saboda kasancewansa ɗanye ne aka sassauta musu azaba, to ai sai a ce waɗannan ma ana sassauta musu azaba, saboda su ma suna tare da ɗanyen abubuwa masu ainihin mai tasbihi. Wato wani lokaci idan malamai suna magana, sai ka ga tunaninsu ba ƙaramin tunani ba ne, suna ainihin zurfafa tunani domin me? Su ainihin ga cewa sun matso da ainihin abubuwa kusa. Malam ya ce yudafu ila ma sabaka, kai za mu ƙara ma akan abin da ya gabata, anna ba'd ulama, cewa wasu daga cikin malamai, kasuyuti, kamar Imamu Suyuti, kad zakaru anna sababa tathiran nadawati fi takfifi kaunuha tusabbihu lillahi ta'ala. To Suyuti daga ciki ya ce ai abin da yasa ake sassauta musu wannan azaba, saboda ai danyen abu yana yi wa Allah tasbihi. Ai tathirun nadawati fi takfifi, kasancewansa ɗanye ko kore yana sassauta musu azaba, kaunuha tusabbihu, kasancewan wannan ɗanyen abu yana yin tasbihi wa Allah ta'ala. Qalu, sai suka ce, fa idza dhahabat min udin wa yaybasa inqata tasbihuhu. Amma idan ainihin wannan ganyen ya bushe, ya zama itace ne bushashe, to wannan tasbihin sai ya yanke. Malam ya ce fa inna hadha ta'lila mukhalifun li umumi qawlihi tabaraka wa ta'ala.
Yace to wannan magana da su Suyudi suka faɗa fa ta saba wa umumin gamewar faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbiha. Anan Allah ya ce wa in min shay'in, ko ma menene, yusabbihu bihamdihi, face yana yi wa Allah subhanahu wataala tasbihi, walakin sai dai fa la tafqahuna tasbiha, ku ba kwa fahimtar tasbihi, wato ba kwa ji ma balle ku fahimta. To amma kaga idan waɗanda Allah ya sa su ji, kaga da su ji. Misali kamar Dawuda, kaga shi in yana tasbihi, Allah sai ya sanya ganye da bishiyoyi da ainihin duwatsu duk suna yi. Ko Allah ya ce lokacin da Dawuda yake karanta Zabura, ko ba Zabura ba ne, wa na Dawuda Zabura, haka ne ko? In yana karanta Zabura da waddairu da kuma aljibalu da menene kuma duk washajaru, duk suna yin tasbihi tare da shi, na wadda wabu duk suna yin tasbihi tare da shi, kuma yana ji, su suna ji. Saboda ai kaga Dawudu shine mahaifin Sulaimanu ko? Yace Allah ya ba su falala, daga ciki Allah ya sa su suna jin ainihin maganan komi da komi. Wa ullimna mantiqa tsairi, Allah ya sa mu ji maganganun dabbobi da kuma sauran halittu, wa utina min kulli shay, kuma Allah ya ba mu dukkan komai na sarauta da ainihin kasaita, ga kuma annabta ko? Shi yasa Allah ya ce i'malu ala Dawud shukra. Kai ya ku iyalan Dawud, ya kamata ku yi wa Allah godiya irin wannan alkhairi da ya yi muku. Amma Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, amma ba kaɗan ne daga cikin bayi da Allah in yi musu ni'ima suke yin godiya. To amma su iyalan Dawud sun yi godiya ko? Don ya ce rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala salihan tarda ko wa adkilna bi rahmatika fi ibadika salihin. Ya Allah, ka sanya mu cikin bayinka waɗanda suke managarta. Lokacin da ya ji magana na ainihin annamlu ko yayi wannan magana ɗin. To kaga yanzu idan aka ce ɗanyen abu ne kawai yake yin tasbihi, busasshen abu baya yin tasbihi, to kaga ana buƙatar dalili. To ga ayan nan kuma ya ce komi, kuma shay'un kaga annakira ne. Wannan kiratu fi siyaqi nafi ko tudil umuma aw siyaqu nafi kaza kaman wa ma tufidani ma'an kullul umumu ya ukhaya fasma min shay'in. To a nan malam ya ce idan suka ce busheshe baya tasbihi, to sun kara fama wannan aya kenan. Ma Allah ya ce komai yana masa tasbihi. Mutum ya sani bai sani ba. Shi yasa a wani aya Allah ya ce kai dan adam, in ka ki kai mana bauta ma, inuwarka tana mana bauta safiya da maraice. Bil ghuduwi wal asal ko a cikin suratu ainihin Arrad. To sai malam yake cewa abu na farko kenan, wannan shine dalili na farko da ya kawo ya nuna, yana nuna illanta cewa ba wai kasancewar ganyen yana kore ko yana ɗanye ne yasa za a sassauta ma waɗannan kaburbura guda biyu azaba ba, sai dai ceton manzon Allah shi yasa ya kawo wannan dalilai. Wannan shine matsala ta farko. Abu na biyu ya ce ba fi hadisi Ibn Abbas nafsihi ma yushiru ila anna sirra laysa fi nadawa. Yace lalle a hadisin Abdullahi dan Abbas ma ya nuna cewa sirrin ba wai kasancewan ganyen ɗanye ko kore ba ne, a aw bil ahra laysat fi hiya as-sabab, kuma abin da ya dace ba ita ne sababi ba fi takhfifil azab, wajen sassauta azaba din. Wa dhalika qawluhu, daga ciki akwai inda Abdullahi din dan Abbas ya faɗa, thumma da'a bi asibin, sannan sai manzon Allah ya kira a kawo masa wannan ganye din na ainihin dibino ko, fashaqqahu ithnaini, sai ya tsaga shi biyu, daga saman sai ya tsaga shi haka biyu. Yace ya'ni tulan, wajen tsayi ba wajen faɗi ba. Yace fa inna min al-ma'lumi, ya ce lalle yana daga cikin abin da aka sani, anna shaqqahu sababu dhihabin nadawati min shaqqi, irin wannan tsagi da manzon Allah, irin wannan raba wannan ganyen da manzon Allah yayi, yana nuna fa ganyen zai bushe da wuri. Domin me? Domin yanzu ya raba shi biyu da yin nan zai fi bushewa da wuri sama da in ba irin wannan rabi'a aka masa ba. To kaga idan ya kasance illar shine kasancewansa ɗanye, ba irin wannan yagawar manzon Allah zai yi ba. Mun gane wanda zai kasance ainihin ɗanyen ko kuma ainihin koren zai tafi da wuri ba. Yace fi shakki wa yusabbibu wa yusibu ko bi sur'a.
Kuma wannan ainihin nadawa din, malam ya ce zai tafi da gaggawa. Fatakunu muddatu takfifi aqallu mimma law shaqqa, sai zamanto sassauta musu da za a yi din da zai ɗau lokaci ba, sama da inda ba a ce ba a yaga wannan ganyen ba. Da sai manzo Allah ya ce, to ku ɗauko min ƙwaya biyu, wannan a ɗauko masa nashi ɗaya a zo a sa, wannan a ɗauko ƙwaya ɗaya a zo a sa. Ba wai za a ɗauki ƙwaya ɗaya ne a raba biyu ba, saboda raba shi biyu din yana iya kawo ainihin bushewarsa da wuri. Malai ya ce falau kanat hiya al-illa la abqahu sallallahu alaihi wasallam biduni shakkin. Yace da a ce illar shine kasancewansa ɗanye ko kasancewansa ainihin kore, to da manzon Allah bai raba shi biyu ba. Lawadahu ala kulli qabrin asiban, da sai ya sa a kowane ainihin kabari abun nan ɗaya, wato abun nan ɗin guda ɗaya, jaridan ɗin guda ɗaya ko asib ɗin guda ɗaya, aw nisfahu ala al, ko kuma ya ɗauki wanda yake rabi ko ya raba shi tsakiya sai ya ainihin dasa. To amma tunda daga sama aka dasa shi, wannan yake nuna ainihin zai bushe da wuri, kuma shi ma yana nuna illar kenan, ba wai ɗanyantakansa ba ne ko korantakansa ba. Malam ya ce fa idza lam yaf'al, idan kuma ba aikata ba, dalla ala anna nadawa laysa hiya sabab. To wannan yana nuna cewa kasancewan ganyen ɗanye ko kore ba shine sababin da za a sassauta ma waɗannan kaburbura guda biyu azaba ba. Wato ayyanu annaha alamatun ala muddati takfifi alladhi udhina Allah bihi istijabatan li shafa'ati nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace a'a, kasancewan su ɗanye din yana nuna mudda da Allah subhanahu wataala zai sassauta musu ne, ba wai yana nuna cewa kasancewan tasbihi da yake yi ba ne. Wato yanzu da su ci gaba da cin moriyan shafa'ar manzon Allah matuƙar ganyen yana ɗanye, amma da zaran ganyen ya bushe kuma wannan ainihin mudda din ya ƙare. Mun gane wannan? Misali mutum ne ya ce to na baka ka ci moriyan abu kaza na tsawon wata kaza. Misali gwamnati ta ce to mun ba ku daman ku ci moriyan wutar lantarki na wata ɗaya ba biya. Wata yana karewa sai yaya za a dawo ci gaba da ainihin yadda ake. To ya ce wannan kasancewansa ɗanye din shine mudda da manzon Allah ya sanya domin me su ci gajiyan wannan ainihin shafa'a ta su din, ba wai don kasancewan ganyen yana ɗanye yana tasbihi amma banda bushashe ba. Kama huwa musarrahun bihi fi hadis, kamar yadda bayani yake a fili a cikin wannan hadisi Jabir na Jabir. Wa bidhalika yattafiqu hadithan. Sai malam ya ce to da haka ne za mu hada waɗannan hadisai guda biyu fi ta'yini sababi, wajen ayyana wannan sababi din. Wa idha tumila ikhtilafuhuma, ya ce to idan kuma aka ɗauki sabanin haka fil waqi'ati, ko kuma aka ce labarin ya faru ne a daban-daban, ya ce wa ta'addudiha, da kuma faruwanta, to wannan kuma wani abu ne daban. Yace fa ta'ammal hada, ya ce ka lura da wannan maganganu din, fa inna ma huwa shay'un iqtadaha fi nafsi, ya ce wani magana ne da ni na gan shi a ra'ayina, na kawo hujjoji gashi nan ka duba, amma ba wai don akwai hadisin wannan shine abin da ake nufi kai tsaye ba. Yace ni ne na yi wannan tunani din kuma na yi wannan bayanan, walam ajid min nassin alaihi, kuma babu wani nassi da na samu akan haka, aw ashara ilaihi min ulama, ko kuma akwai wani maganan malamai da na gani. Fa in kana sawaban fa min Allah ta'ala, ya ce idan an dace to Allah subhanahu wataala ne ya datar da mu gaba ɗaya. Wa in kana khata'un fa huwa minni, ya ce idan kuma na yi kuskure ne kan wannan maganar, to lalle wannan kuskuren daga gare ni ne. Wa astaghfiru, kuma ina neman gafaran Allah subhanahu wataala min kulli ma la yurdihi, daga cikin duk abin da bai yarda da shi ba. To kenan shi Imam Albani wannan matsayi na biyu yana nuna cewa wannan maganganu da ya faɗa maganarsa ce, amma kuma idan mun lura kuma haka maganan haka take, saboda in mun lura in an ce don tasbihi ne, to ai ana bin da waɗanda ba musulmai ba a cikin wurare da suke koraye. Misali yanzu za a fara za a ko wani kabari da za a ce za a je a binne wanda babu wani bishiya mai rayayya a ciki? Kaga babu. To in akwai kenan su ma waɗannan suna samun wannan sauƙi din kenan. To wannan yake nuna mana wannan dasawan nemar ceto, manzon Allah ya nema musu ceton Allah ne na wannan mudda din, ba wai don kasancewan shi ganyen yana ɗanye yana tasbihi wanda yake kuma bushashe baya tasbihi ba. Abu na gaba ya ce jim, ya ce law kanat nadawatu maqsudatan bizat, da a ce ainihin kasancewan ganyen yana kore Ko yana kasancewansa ɗanye shine abin da ake nufi, babu wani magana. Yace la fahima zalika salafu salih, da magabata mutanen kirki, salafu salih, sun fahimci haka. Wala amilu bi muqtadahu, da kuma sun yi aiki da manufar wannan magana din. Wala wada'u al-jarida wal asi wa nahwa dhalika ala al-quburi inda ziyaratiha. Yace kuma da zaka samu ainihin su magabata, duk wanda ya je makabarta ko zai je makabarta, zai riƙe wannan ganye din, in ya je sai ya dasa akan kabarin ainihin ma'abocinsa, ko kuma za su samu wannan fulawowi ko ainihin abun nan, fulawa dai wannan da aka sani wanda ake ɗauka a je a ajiye a kaburbura ɗin, da an yi ta ɗauka ana zuwa ana sawa. To amma ba a samu ba. To wannan yake nuna cewa ba wai don manufar ainihin nadawa ɗin ba ne. Yace walau fa'alu lastuhira dhalika anhum. Yace to da ko sun aikata, da hakan ya shahara a wurin su, da maganar bata buya mana ba zuwa yanzu har mu zo mu rasa me za mu yi ko. Summa naqalahu athiqatu ilaina, kuma ya ce wallahi da wannan maganar tana nan, da mutane amintattu sun ɗauko mana maganganun ainihin an kawo mana, kamar yadda aka ɗauko mana sauran ayyuka na manzon Allah da ainihin yayi, kuma aka dinga wa'annan managartan mutane suka dinga kawo shi suna gaya mana ga yadda tsarin yake. Malam ya ce fa idza lam yunqal, idan kuma ba mu samu wani magana da aka ɗauko daga wa'ancan ba, dalla ala annahu lam yaqa, wannan yana nuna abun ba haka yake ba. Wannan yana nuna maganar da aka faɗa din ita ce take daidai kenan. Wa anna taqarruba bihi ila Allah subhanahu wa ta'ala bid'atun fa thabata al murad. Yace to sai ya kasance na yi tsalle ka thumma naqalahu thiqatu ilaina ko thumma naqalahu athiqatu ilaina. To da an samu mutanen kirki amintattu sun kawo mana wannan magana naqluhu, kuma babu wani da an samu yiwuwan a nakalto mana wannan abu ne, don babu abun da ya hana a nakalto shi, to kuma ba a same shi ba, wannan yake nuna kenan babu shi. Shi yasa ya ce fa idza lam yunqal, to idan ko ba nakalto mana ba, dalla ala annahu lam yaqa, wannan yake nuna abun bai afku ba. Wa anna taqarruba bihi ila Allah bid'atun, to kuma a ce za a kusanci Allah da wannan din bid'a ce. Fa thabata al murad, to wannan manufar mu sai ta fito, ko maganar mu sai ta fito ta zama ita ce abun ainihin dogaro. Malam ya ce wa idza tabayyana hada, idan wannan bayani ya fito fili, saula hina idin famu butlani dhalika al qiyas. Yace wannan zai nuna maka ainihin bacin wannan kiyasi da aka yi, alhazil, wanda yake abun watsarwa, alladhi naqalahu as-Suyuti, wanda shi Imam Suyuti ya naqalto fi sharhi sudur, daga ainihin sharhi sudur, amma lam yusammi'u, daga wanda bai ji shi ba. Wanda ya ce Imam Suyuti wannan maganar su ce kamar ra'ayinsa da ya kawo, don shi ba bai samu daga wajen wani ba cewa saboda kasancewan ainihin wannan jarida din yana tasbihi ne in yana danye, in ya bushe kuma ba zai ci gaba da yin tasbihi ba. Yace fa idza khaffafa anhum bi tasbihil jaridati, ya ce to idan aka ce yanzu saboda ainihin wannan dan kasancewan wannan jarida ɗanya ce ko koriya ce, an dasa ta akan kabari, ta kuma ainihin sassautawa wannan mai kabarin azaba, to yaya idan karatun Alkur'ani aka yi masa? Kaga shi min babi aula ya ainihin sassauta masa ko? Mun gane inda shi Albani yake. Kasan a matsalar karatun Qur'ani wa mamaci ko akan kabari ne ya ɗauko wannan bayanan da muka yi ta kusan sati 4 ne ko 5 muna da inda ba. To kaga yanzu ya dawo a kai. Wato shi Imamu Suyuti da ya zo yake cewa ya halatta a karantawa mamaci Alqur'ani, to sai ya ɗauki wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas sai ya illanta da shi, ya ce to ai gashi manzon Allah ya zo yana wuce kabari, kuma sai kaburbura guda biyu, kuma sai ya ce ana musu azaba, kuma sai ya ɗauki ainihin jarida ya raba su biyu ya dasa, ya ce wannan jaridan tunda tana ɗanya za ta sassauta musu azaba kamin ta bushe. Ya ce to idan a ce wannan jaridan ta zama sababi ne na sassauta ma waɗannan azaba, to yaya wanda aka karanta ma Alkur'ani? Kaga shi min babu aula ne a sassauta masa kenan. To kaga idan karatun bai haɗu gaba ɗaya ba, sai kaga an bar mu a baya da yawa. Wallahi musta'an.
Yace qala wa hadha alhadisu aslun fi ghasli al-ashjari inda al-qubur. Kuma shi Imam Suyuti ya ce wannan hadisin asali ne dangane da shuka ainihin bishiyoyi akan a cikin makabarta. Wannan asali ne kenan. Qultu, sai Imamu Albani ya ce, fa yuqalu lahu, sai a ce masa, athbit al-arsha thumma anqush. Yace ka tabbatar da ainihin abun nan, ya sunan shi ne ma, ka tabbatar da ya gado kamin ka ainihin share abin da yake kansa na ainihin ko dotti ko wani abu. Yanzu misali, idan babu gado, akwai yadda za a abun nan share gadon ne an zo kwanciya? Ai babu. To yanzu shi Albani yana son ya nuna wa shi Imamu Suyuti maganar sa fa da yake son ya tabbatar ɗin nan fa, wancan din ma ba da tabbata ba, balle wannan ne yake son ya tabbatar din. Yace wa hal yastaqimu dhillu wal udu a'waju? Imam Albani ya ce wai yanzu bishiya yakan ko kuma inuwa takan mike ne alhali bishiya yana karkace? Bishiya a karkace yake, sai a ce dole yanzu inuwanta sai ta miƙe? A'a, ba za ta miƙe ba. Shi yasa suka ce la yastaqimu wajja, ba zai taɓa yiwuwa inuwa ta miƙe ta zamanto a daidaice ba matuƙar itacen yana karkace. In ana son inuwa ta daidaita, to itace ya daidaita. In kuma ana son inuwa ta karkace, to itacen ya kasance a karkace. Ya ce to magana idan bata tabbata ba, to ba yadda za a yi a ɗauko ta, gurguwar magana ba yadda za a ɗauko ta kuma a tabbatar da ita akan shari'a. Shine kawai abin da yake nufi. Malamai, walau kana hadha al-qiyas sahihan labadara ilayhi salaf. Malam ya ce wannan kiyasi da a ce da gaske yake ko kuma ingantacce ne, da magabata sun yi ta gaggawa, sun yi ta kirge-rige wajen aikata shi. Li'annahum ahrasa ala alkhairi minna, saboda su salaf sun fi mu son alkhairi, suna son alkhairi sosai sama da mu ko? Amma mu wani lokaci shi a hankali. To shikenan, malam yake cewa fadalla ma taqaddama ala anna waqil jaridati ala alqabri khasun bihi sallallahu alaihi wasallam. Sai Albani ya ce lallai ya nuna mana cewa sanya wannan ainihin ganye na shi dibino akan kabari ya keɓanci manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa anna sirra fi takhfif al'adabi an qabraini lam yakun fi nadawati al-asib. Kuma kasancewan za a sassauta masu waɗannan kaburbura guda biyu ba wai don kasancewan wannan ganyen ɗanye ne ko kuma kore ba ne, a'a, bal fi shafa'atihi sallallahu alaihi wasallam wa du'aihi lahuma, bari ma dai domin ceton da manzon Allah zai yi musu, yayi musu ne, da kuma mai addu'a da yi musu, wanda manzon Allah yana da wannan daman ko. A in ba mu manta ba, a can baya an ce lallai zai yi wa babbansa ceto, zai nema wa babbansa ceto, Allah ya sassauta masa azaba a cikin ainihin jahannama. Da ya nemi ya gafarta masa gaba ɗaya, Allah ya ce a'a, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. To sai manzon Allah ya ce to don Allah ina roƙon Allah ka sassauta masa a cikin jahannama din, kar ya zamanto azabarsa kamar na kowa. To sai Allah ya ce na amsa wannan ceto din, wanda malamai cikin ashafa'a da manzon Allah yake ana tabbatar da wannan, zai nema wa babbansa ceto, sai a daura shi akan garwashi guda biyu na wuta. Amma kuma manzon Allah ya ce idan aka daura shi akan guda biyun kuma kwakwalwarsa za ta dinga tafasa. Kaga shine kuma ahwanu ahlun nari azabar, shine mafi sauƙin ɗan wuta wanda za a azabtar. To amma ga irin abin da zai fuskanta. To wannan yake nuna wanda zai fi kowa azaba shi nashi kan baya misaltuwa. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wa hada mimma la yumkinu wuquhu marratan ukhra. Yace saboda haka wannan abu ne da ba za a ce zai sake afkuwa ba. A wani ba zai zo ya ce shi ma bari ya yaga ainihin wani ganye ya daura akan kabari ya ce wai zai samu sauƙi ba. Yace bari an yi shi, khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Badan intiqalihi sallallahu alaihi wasallam ila rafiq al'ala, wannan ba zai sake faruwa ba bayan manzon Allah ya ainihin koma zuwa ga mahaliccinsa. Wala li ghairihi min ba'dihi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan ainihin damar ba ta ga waninsa Shi kadai ne Allah ya bawa. Li'anna al-ittila' ala azab al-qabri min khususiyatihi alayhi salatu wassalam. Malam ya ce saboda kasancewan a san waɗannan kaburburan ana musu azaba ya keɓanci manzon Allah ne kawai, saboda abu ne da ya shafi gaibi ai ko? Yawwa, abu ne da ya shafi gaibi. So ba wanda yanzu mutum bai isa ya zo ya samu kabari ya ce wannan kabarin ana masa azaba ba, sai dai idan kabarin mutumin da an tabbatar ya mutu akan kafirci, ce wannan kan babu wani kace na ce. Amma idan musulmi ne da ya mutu, ko me yake yi wanda yake na muni, na munanan ayyuka, mutum bai isa ba. Baka isa, mutum bai isa ba. Da ya yaka to yayi ma Allah garaje. Ba muna da labarin wani daga cikin sahabbai ba, shi yana kan shiriya, yana ƙoƙari, sai ga zai samu wani daga cikin yan uwansa ko cikin magabata dai, mutane da aka yi a can baya. Sai ya zo ya samu dan uwansa kuma kullum yana cikin sabo, ya zo ya masa fada, gobe zai same shi, gobe ya zo ya masa, ya same shi. Ranar da ya zo ce, kai dai kan Allah ba zai gafarta maka ba, har rantsuwa yayi. Shikenan sai Allah ya tura mala'ika ya ce, man ya ta'alla alayya Allah aghfira li fulan, wa zai dinga rantsuwa akan haƙƙina ni a matsayina na Allah ya ce wai ba zan gafarta ma wani ba? Ya ce faqad ghafartu lahu. Kai da kake rantsuwan, shi wannan da kace ba zan gafarta masa ba, to na gafarta masa, wa abtantu amalak, kai kuma mai rantsuwa an bata maka aikinka. Yana daga cikin hatsari, duk sabo da mutum yake yi, al'amarinsa yana wajen Allah. In dai musulmi ne, sai ka ce al'amarinsa yana wajen Allah, nuwakkilu amrahu ila Allah. Shi yasa Imam Tahawi ko ya ce wala nukaffiru ahadan min almuslimina bi dhanbin irtakabahu ma lam yastahillu. Wala nai'asu, bara mu ɗebe wa wanda ya mutu ainihin tsammani ba, sannan kuma wanda yake raye kuma ba za mu yi masa kunuti ba, mu ce a wannan ai da ya mutu cikin aljanna zai tafi. A'a, ba za ka ce dan aljanna ba ne, kuma ba kai saka ce dan wuta ba ne. Yana me? Yana wajen al'amarin ubangijinsa. Shi Allah shi ya ga dama yayi da shi. In ya ga dama, in dama mutumin kirki ne, sai ya shigar da shi ainihin gidan rahamarsa. In ya ga dama mutumin banza ne, sai ya shigar da shi. In ya ga dama kuma sai ya gafarta musu. Wannan al'amari ne nashi ko. Yu'adhibu man yasha wa yaghfiru liman yasha. Yakan azabtar da wanda ya ga dama kuma yakan yafe ma wanda ya ga dama. Shi yasa al'amarin bayin Allah suna wajen Allah. Amma kuma duk da haka bawa kuma ba zai yi ma Allah tsageranci shi ma ba. Ba zai yi sabo ya ce a ba ruwanka da ni, ai alaika anni, ba ruwanka, ai ba kai ne zaka azabtar da ni ba. A wannan ma Allah bai son haka. Bai son haka, saboda wannan din shi ma wani kaidi ne na shaidan da zai yi wa bawa. To sai malam ya ce wannan yana daga cikin abubuwa na gaibi da babu wanda ya isa ya san su sai manzanni. Alladhi la yatilu alaihi illa ar-rasul. Li'anna ittila'a ala adhab al-qabr min khususiyatihi alayhi salatu wassalam, wa huwa min al-ghaib, yana cikin gaibi, alladhi la yattali'u alaihi illa ar-rasul, wanda babu wanda ya isa ya san wannan sai manzo, kama jaa fi nassi al-qur'ani, kamar yadda ya zo ainihin a cikin alqur'ani. Allah ya ce alimul ghaibi, Allah shine masanin gaibi, fala yuzhiru ala ghaibihi ahadu, babu wani wanda ya isa ya je ya tsinkayi ainihin gaibin Allah subhanahu wataala, illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah ya zaba a cikin manzanni, sai ya sanar da shi abin da ya ga daman zai sanar da shi. Shi yasa da ya sanar da su kuma su ma sai zo su sanar da mu, amma gaibi ba su san gaibi ba. Allah haka manzon Allah kansa ya faɗa ko Allah ya kore ma kowa gaibi, ya ce wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, inna Allah indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaib wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Manzo Allah ya ce walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa ma massani as-su. Yace da na san gaibi, ai da na yawaita alkhairi, da ko cuta bata ainihin same ni ba. An yi ta cutar da shi, ya je Uhudu an fasa masa kai, an karya masa haƙuri, sallallahu alaihi wasallam. Da ya sani sai ce a ba haka za a yi ba. Wata rana ya hau abun hawansa ya kada shi, ya ji masa. An zo an yi bashi abinci, akwai guba a ciki, ya ci, kuma abun ya dame shi, wanda har ya zo rayuwarsa ta ƙarshe yana ce wallahi har yanzu yana jin guban nan tana masa raɗaɗi a cikin ainihin jikinsa. An zo an yi masa asiri, ya yi kwana da kwanaki yana fama. An zo an yi wa iyalansa ƙarya, Ya shiga cikin damuwa, ya rasa ya zai yi, aka yi wata ba sauko da ainihin wahayi ba. Wannan duka yana da yawa in za ka yi da su. Wanda sababin ai shine Aishan ta tafi biyan bukatanta ne, ta je ta yada ainihin abun wuyanta, ta dawo ta taba ta ji ba ta ji ba, sai ta sake komawa nema, sai aka tafi aka barta. Daga nan suka zo suka yi ta wannan sharri sharri. Kamin a saukar da ayoyin taimama, ai nan ma abun ya faru. Raƙumi ya kwanta akan sarka, aka yi ta nema, aje aje a dawo, aka zo aka gaya ma Abubakar. Abubakar ya zo ya dinga yi wa Aisha fada. Ana ɗaga raƙumi sai ga abun wuya. To anan kuma Allah subhanahu wataala ya kawo musu sauƙi. Dama Allah yana nufin yin saukar da wani hukunci ne. Ya ce idan ba ku kuna kan tafiya, ba ku da lafiya, ko kun samu matsaloli, ko babu ruwa, ko matsala da zai hana mutum ya taba ruwan, fata yamma Musa idan tayyiba. To ku dufaci ainihin ƙasa wanda yake tsarkakekke, sai ainihin ku buge shi, shikenan shine a matsayin alwalar ku. Kaga Usaid bin Hudayr yace laisa bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakr. Yace wannan ba shine farkon alkhairin ku ba, iyalan gidan Abubakar. To kaga haka al'amarin yake. To Allah in ya sanar da annabi, to yakan iya sani. Eh, shi yasa anan ma Allah ne ya sanar da shi cewa waɗannan mutanen guda biyu ana musu azaba, ga laifin su kuma guda biyu, kaza da kaza ne. To amma ka nema musu ceto. Eh, saboda shi kansa ceton sai Allah ya ga dama ne ko? Illa man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni, illa man radiya lahu. Ko akwai wani ma da ya fito fili ma, sai wanda Allah ya zaɓe shi ya yadda ya yi ceton, sai ya ceton. To Allah yana son ɗaukaka mutum, sai ya ce to wane ka nemi ceton wane, sai ya zo ya nemi cetonsa, kuma sai Allah ya bashi. To wannan din sai ya samu girma a wajen wanda aka ceta din. To wannan duka yana daga cikin ainihin al'amura na Allah subhanahu wataala. Yace wa'lam annahu la yunafi ma bayyanahu ma bayyana. Yace wannan kuma baya kore bayanai da muka yi, ma aurada Suyuti fi sharhi sudur, dangane da abubuwan da shi Suyuti ya kawo a ainihin littafin sa na sharhi sudur. Wa akhraja Ibnu Asakir, Ibnu Asakir ya fitar da hadisi min dariki Hammad bin Salama, daga hanyar Hammad dan Salama, daga Qatada, anna Aba Barzat al-Aslami, cewa Abu Barzat al-Aslami radiyallahu anhu kana yuhaddith, cewa Abu Barzat al-Aslami ya kasance yana ba da labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama marra ala qabrin, ya zo wuce wani kabari, wa sahibuhu yu'azzab, kuma ma'abocin wannan kabarin ana masa azaba. Fa akhadha jaridatan, sai ya ɗauki wannan ainihin ganye na dabino, fa gharasaha fil qabri, sai ya ainihin dasa akan wannan kabarin. Wa qala asa an yuraffaha anhu ma damat ratba. Manzo Allah ce akwai yiwuwa, asa kaga af'alur raja'i ne ko, ina fata, af'alur raja, asa an yuraffaha, na so a ce an sassauta masa, anhu, dangane da wannan azaba din, ma damat ratba, matuƙar wannan ganyen yana ɗanye. Muna da lokaci ko? Na'am, minti 5. To maganan za ta ci gaba kuwa? Gashi tana da ɗan yawa fa. Ko za mu yi stop engineer nan, in mun zo sai mu tashi a kai. Na'am, mu tashi akan maganar Ibnu Asakir ɗin. Abin da muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi ko tuntunin harshe, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، رب زدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.